Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Dubin dubata Falasɗinawa da ke samun mafaka a Shifa, asibiti mafi girma a yankin Zirin Gaza, na ta tserewa a ranar Juma'a bayan wani hari da dakarun Isra'ila suka kai da ya fada a farfajiyar asibitin. Dubin dubatan mutane ne da yake fakewa asibitin, a cewar Ashraf Al-Qidra, kakaki a ma'aikatar lafiya a yankin na Gaza. Hotunan bidiyon da aka yi ta yadawa a kafafen sada zumunta da sauran kafafen yada labarai suka tantance sun nuna yadda mazauna asibitin suke cikin yanayi na ɗimuwa, suna guje-guje a asibitin na Shifa, inda a nan ne mutanen da suka fice daga mahallansu suke kwana. Ita dai Isra'ila ta ce Hamas na da maɓoya a ciki da ƙarƙashin asibitin, har ma kuma sun kafa wata cibiyar ba da umarni a ƙarƙashin sa. Hamas dai da hukumomin asibitin sun musanta wannan ikirari na Isra'ila. A gefe guda kuma, hukumomin da ke ayyukan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin na Gaza sun ce jama'a sun shiga matsanancin yanayi yayin da adadin fararen hula da ke mutuwa ke karuwa. Hukumomin sun kuma ce ma'aikatan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke mutuwa sun kai wani shalli da ba a taɓa gani ba, yayin da unguwannin yankin ke ta fama da harin bama-bamai, lamarin da yake hana ba jama'ar damar su je su karɓi agajin ruwa, abinci da magunguna don tsira da rayukansu. Kakakin ofishin da ke kula da tsare-tsaren ayyukan jin kai, Jens Laerke, ya faɗa ranar Juma'a cewa ɗaukacin yankin na Gaza na cikin duhu ne tun daga ranar 11 ga watan Oktoba, bayan da aka katse ayyukan samar da wutar lantarki aka kuma hana shiga da man fetur zuwa yankin. Isra'ila ta kaddamar da hare-harenta a yankin na Gaza ne tun bayan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya halaka mutum sama da 400,000, mafi akasarin su fararen hula. Kazalika Hamas ta kama mutum kusan 240 waɗanda take garkuwa da su. Amurka, Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai da ke yammacin duniya duk sun ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Gwamnatin Somaliya ta yi gargaɗin cewa mai yiwuwa ibtila'in ambaliyar ruwan da ya raba ɗaruruwan dubban mutane da mahallansu ya zamanto ibtila'i mafi muni da aka taɓa gani cikin gwamman shekaru, idan har ƙasashen duniya ba su kawo ɗaukin gaggawa ba. Yayin wata hira da ya yi da Muryar Amurka a ƙarshen makon nan, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa a Somalia, Muhammad Muallim Abdalle, ya yi kira ga 'yan Somaliya da ke zaune a ƙasashen ƙetare da sauran ƙasashen duniya da su kai wa ƙasar ɗauki tun kafin al'amura su dagule. A cewar shi, ambaliyar ruwan ta halaka mutum 29, sannan ta raba mutum sama da 300,000 da mahallansu a kudanci da tsakiyar ƙasar ta Somaliya. Hukumomin ƙasar sun ce kudu maso yammaci da jihohin da ke yankin Jubaland ne lamarin ya fi kamari. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin Pakistan ta tsawaita wa'adin takaddun izinin zaman 'yan gudun hijirar Afghanistan miliyan 1.4 a ƙasar bayan jinkirin watanni 4 da aka samu. Yanzu gwamnati ta ba su hanan da zuwa ƙarshen shekarar nan, ko da yake ta ki yadda ta dakatar da shirin da suke aiwatarwa na mayar da waɗanda ba su da takaddun izinin zama da sauran 'yan wasu ƙasashe inda suka fito. Wannan sanarwa ta sanya zukatan 'yan gudun hijirar yayin da hukumomin Pakistan ɗin ke tisa da marasa takardu aƙalla miliyan 1.7 zuwa Afghanistan. Wani kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Pakistan ya yi lale marhaban da wannan sabuwar matsaya da hukumomin na Pakistan suka ɗauka. Ya kuma faɗa wa Muryar Amurka cewa jinkirin watanni hudun da aka samu kafin a tsawaita wa'adin takardun izinin zaman 'yan gudun hijirar ya jefa jama'a da dama cikin matsaloli iri-iri, ciki har da na cin zarafi. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce masu kamuwa da cutar tarin fuka na ci gaba da karuwa tun daga shekarar da ta gabata sanadiyar ɓallar annobar COVID-19 da ta haifar da cikas ga yaƙin da ake yi da cutar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba yadda 'yan bindiga daɗi ke ci gaba da addabar al'ummar jihar Naija a daidai lokacin da ya kamata a ce ana tattaro amfanin gona zuwa gida.
To, a halin da ake da ciki, duk ƙauyen da wurin nan dai yau gudu da in ba kai ba luli ba, hakiman mu ba sarakunan mu ba. Haka dai yanzu ma magana da nake da kai, mu muna a daji da mu da sarakunan mu da hakiman mu. Sun kuma kwashi dukiyoyin jama'a, shanaye da wasu mutane na yau ma dai har sun kashe wani da ake cema Alhaji Gurgu mai shanu na Mallama. Lalle sun halbe shi yau da sahi misalin ƙarfe 10 na rana.
Eh, gaskiya daga dai shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, bandits sun shigo yankin Mashegu, da suka shigo ta ɓangaren Wushishi, wanda ka sun yi ƙoƙari su tsallako shekaran jiya kenan.
Ba ka da kwanciyar hankali, abincin ka yana gona bai ɗebowa gare ka, iyalan ka gudu kai gudu, yaran ka gudu kai gudu, to ina ka ga zama? Kaga matsala biyu yadda ba tsammanin girman ta.
To madalla. 'Yan bindigar sun kai samame ne a yankunan Akare, Kwanar Mariga, Sabon Mariga, garin Igade da dai sauran ƙauyuka da ke cikin wannan yanki a ƙaramar hukumar Mashegu. Tuni kuma mutanen Igade da hakimansu da sauran jama'a baki ɗaya suka bazama cikin daji don tsira da rayuwansu, kamar yadda wannan ɗan gudun hijiran ke shaida mana daga cikin dajin.
Al'amari dai yanzu tun daga ranar Juma'a da ya wuce mu dai muna cikin tashin hankali, saboda sun shigo ta wajen Akare, sun zo Sayyadi, Temaku, Babagi, sun ka kwashi dukiyar jama'a da jama'a sun wuce da su. Ko yanzu kuma yau sai gashi sun fito muna wajen Kwanan Mariga, sun biyo sun waɗo muna Sabon Mariga, shine suka zo ta Egedi, daga nan suka koma Mai Ɗaya, suka yi Tabanni, suka dawo Wa Bisa, suka dawo Dukkawa, suka komo Dan Guntu. To, a halin da ake da ciki, duk ƙauyen dawo da nan dai yau gudu da in ba kai ba luli ba, hakiman mu ba sarakunan mu ba. Haka dai yanzu ma magana da nake da kai, mu muna a daji da mu da sarakunan mu da hakiman mu. Sun kuma kwashi dukiyoyin jama'a, shanaye da wasu mutane na yau ma dai har sun kashe wani da ake cema Alhaji Gurgu mai shanu na Mallama. Lalle sun halbe shi yau da sahi misalin ƙarfe 10 na rana.
Da yake yanzu lokacin ɗiban amfanin gona ne, wani hali kuke ciki kenan?
To yanzu rayuwar da muke ciki kan kayan gona na ɗiba ana cikin tashin hankali, tun da yanzu gonakin ma suna son su gagara zuwa, ana son a ciro masara gona bai yiwuwa, bale shinkafa, bale wake, ko menene dai yanzu dai na harkan kayan gona da za a yi a ciro su ma ya zama gidan bai zama ba, to ina ga zuwa gona. Gaskiya muna halin ya za mu yi a cikin halin da muke ciki yanzu domin Allah.
Wani hali mata da ƙananan yara suke ciki a irin wannan lokaci?
To, mata da ƙananan yara, namiji ya buɗa, mata ma yanzu risa haka ake tururu bisa titi, na wani gari na cimma na wani gari, suna ɗaukar ciki tare suna yin gaba.
Ya za ka bayyana girman wannan matsala?
To, wurin namu ya zama karkara, duk inda jami'an tsaro zai zo zai mana daga nesa. Sakamakon da zuwan ci an turo su sojoji, to ba su kawo wurin mu kuma suka yi halbe suka koma. To, babban girman ta gare mu mure ta ɓaci, yammi a ta ɓaci inda ba tsoho ba yaro, gida bai zauna, gonaki ba zauna. To ina za mu tsinci rayuwar mu, mutum da magidanci da yaro da mata, kowa cikin haƙi kwance, yan kaji motsi ka rawa gara gudu, abincin ka ma bai gare ka. To ai kaga abu duk inda ya kaiwa ya kai, ba ka da kwanciyar hankali, abincin ka yana gona bai ɗebowa gare ka, iyalan ka gudu kai gudu, yaran ka gudu kai gudu, to ina ka ga zama? Kaga matsala duk yadda ba tsammanin girman ta ta girma.
Ya 'yan bindigan nan ke yi wurin kuntata muku a irin wannan lokaci?
Eh, to lalle wannan ya tsaya suna iya dukan shi ko su ɗauke su wuce da shi, suna wannan sosai kuwa, ko kuma su wuce da su su ce sai an ba su kuɗi, kuma kuɗin da ba kada. To mafita ne gare mu a jami'an da Allah wurin manyan magabatan ƙasa su diba mana wanga al'amari, mu ba mu da kowa dai daga Allah sai su, su kuma tausaya ma rayuwar mu ga matsayin da Allah ya kai su. To Allah, wannan karkarar tamu daga Tage na zuwa Makera muna cikin halin ya za mu yi, kuma mu ba mu da wani madogara sai Allah nan sai su. To Allah su diba a duk irin yadda ya kamata mu samu kwanciyar hankali. To Allah taimaka mana da jami'an tsaro waɗanda za su zo su kula da yankin gana mu domin mu samu matsalar zama lafiya, mu cire kayan gurin mu zauna lafiya da iyalanmu.
Wannan kuma wani basarake ne a wannan yanki da shi ma ya tsere cikin dajin.
Yanzu mu dai ba mu gidajen mu, gaskiya ba mu gidajen mu.
Ranka daɗe, ya za ka bayyana girman wannan matsala?
To, wannan matsala ba karama bane ba, babban matsala ne. Da mutanen garin sun shigo daga kasan Kagara, suka biyo ta wani gari ana ce mishi Bulangi, suka zo tashan Jata, suka zo titin Makera kenan. To, daga titin Makera shine suka hau hanya suka shiga Igade. Daga Igade suka shiga Mai Dawa har Tabanni, Dan Guntu da sauran da Wabisa da Tudun Kuba. Daga baya suka koma suka ƙetare ta wani gari ana ce mishi Tabanni, suka je Gushi. To, yanzu maganar da muke, an ce sun tasan ma Falale. Daga Falale sai wani wuri ana ce mishi Kadaura, to sai garin Gabas inda za su tsallake kenan. To kaga matsalan gaba karama bane gare mu, kuma an kashe mana mutum guda ma a Malama.
Yaya rayuwa ke kasancewa a halin yanzu, musamman yanzu da ya kamata a ce ana kan tattaro amfanin gona?
Ai yanzu ba ga tabbas ba, tunda yanzu ina maganar cire kayan gona, ana kwashe mutane, ana kashe mutane, ana kwashe musu dukiyoyinsu.
Kamar ba ku sami wani ɗauki bane daga jami'an tsaro?
To, mun ga da jirage na ta yawo a sama, amma ba mu ji wani abu da ya kasance ko an kashe su ko an yi wani abu dai. Muna kira ga gwamnati da su taimaka mana, don Allah su taimaka mana, su taimaka mana rayuwar talakawan mu da sauransu, saboda bai yiwuwa mutanen gace suna tasowa daga Zamfara har su shigo nan su yi abin da za su yi su koma, kuma ana kallon mutanen nan. Gaskiya muna kira da taimaka mana, don wanga abu in dai ba a tsaye da shi ba, to nan za a yi watan 2 yankin gama da ba a samu kowa, dole a hijira.
Shugaban karamar hukumar Mashegu, Alhaji Umar Jibrin Igade, ya mana ƙarin bayani.
Eh, gaskiya daga dai shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, bandit sun shigo yankin Mashegu, da suka shigo ta ɓangaren Ushishi, wanda ke sun yi ƙoƙari su tsallako shekaran jiya kenan. Amma saboda wani gulbi da muke da shi tsakaninmu da Ushishi, ana kiran gulbi na gulbin Tabanni ta Jiwawa, to ba samu yadda za su tsallako ba. Daga can akwai masu keniu, wannan jirgi na ruwa wanda ake tukawa.
Eh, masu yin fito.
Masu yin fito, sai suka yi ƙoƙari suka je jiragen ruwan su gurin gudu ma har suka halbe mutum guda ɗaya. Za ta shekaran jiya kenan. Sannan yau da safe suka samu dama suka sake tsallaka ta garin Gabas, suka koma suka bi ta wani ƙauye da ake ce ma Tashan Jatau, sai suka shiga Mashegu, saboda suna da masaniya cewa ɓangaren Igade akwai da shanu suke. Da shanu da suke bi. To sun yi ƙoƙari sun shiga wurin nan ta Igade gari na suka bi ta garin Igade. Suka shiga suka tattara daga Igade akwai wani wuri kilomita 1.5 ne, muna kiran wurin Rafin Kwakwa. Akwai shanu Rafin Kwakwa, suka tattara shanu Rafin Kwakwa, suka je Tabanni, akwai wasu ƙauyuka suka tattara dukiyoyinsu, suka yi ƙoƙarin su fitar da su. Abin da ke faruwa a yau kenan. Amma shekaran jiya lokacin abin ya faru, mun yi ta magana da kwamiti na tsaro na jihar Niger domin mu ga tallafin da za su ba mu, kuma sun kama ɗauki a lokacin nan. Sun tura mana jirage guda biyu. Akwai sojoji da muke da su a ƙasa a Mashegu, mun ba su abin da ya kamata mu ba su, kuma sun kai ma ɗauki a lokacin. Sun ma shiga har ɓangaren Wushishi domin su ga ɗauki a lokacin. Yan bandit wanda ba su yi shigo a Mashegu a wannan rana. Amma ne yau sun shigo sun tattara shanu, kuma wanda yake na imani hakan ma ana bibiyan sawun su, to sai da ba za mu iya komai akan wannan haka ba yanzu.
To, Honorable Chairman, baya ga satar shanu, ko an yi awon gaba da wasu mutanen?
Yanzu dai ban samu rahoton ɗaukan mutane ba, amma abin da ya faru, akwai mutum ɗaya da aka halba a wani ƙauyen Mallamawa. Labarin da na samu, ya bar garinmu na Igade zai koma ƙauyensa na Mallamawa, suka yi karo da mutanen nan suka halbe shi, wanda ake ɗauke shi domin a kashe asibiti, kafin kai asibiti Allah mai cikawa. Amma har yanzu makan da nake da ke ban samu rahoton an kwashi wasu mutane ba, sai da dukiyoyinsu. In ka lura a baya, ƙaramar hukumar Mashegu tana cikin ƙaramar hukumar da suke da matsalar tsaro. Amma Allah da ikon shi da tsayi wanda muka yi da gudunmuwan da shi ne girma gwamna ke bamu, mun daɗe ba mu fuskanci wannan halin da ake ciki ba sai daga shekarar jiya zuwa yau. Manoman mu sun shukan su, wasu ma sun girbe amfanin gonan su, wasu kuma suna kan girbin amfanin gonan su. To yanzu kaga wanga abun ya dawo mana wani ɓangare guda ɗaya daga shekaran jiya zuwa yau.
To, ko wani mataki kuke ɗauka a hukumance da ku da gwamnatin jiha don shawo kan wannan matsala?
To, maganar tsaro ba abin da mutum zai iya bayyana cewa ga halin da ake, ga matakai da ake ɗauka ba ne. Amma ina tabbatar maka, jiyan nan na yi zama da mai girma gwamna. Da ni da mai girma gwamna muna zuwa tun ƙarfe 3 na yamma har zuwa ƙarfe 6 na, kuma na san abubuwan da muke tattaunawa wanda ke ba zan iya bayyana shi a gidan rediyo ba. Abin da ya shafi tsaro a Mashegu Local Government, na yi imani idan jama'a Mashegu za su mana adalci, sun san ba ma bacci. Matakai da muke ɗauka ne za mu samu zaman lafiya a Mashegu Local Government. Ba ni tunanin akwai wata local government a jihar Niger da ake ɗaukan wannan mataki ba. Saboda ni karan kai na victim ne. A wannan yanayi ne na rasa mahaifina da ya haifi ni. Haka aka ɗauke shi, haka rayuwar ta tafi a lokaci guda ɗaya muna tare. To shi yasa duk abin da ya shafi maganar tsaro gaskiya bana wasa da shi. Amma wanga hali da ya kunno kai daga shekarun jiya zuwa yau, na tabbatar nan gaba kaɗan mutane Mashegu za su sake kiran ku su ba ku labarin ga halin da muke ciki a Mashegu Allah ya.
Alhaji Umar Jibrin Igade, shugaban karamar hukumar Mashegu.
Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, Solomon Abo shine wanda ya daidaita mana sauti. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron wannan shiri mai tarin albarka na Da Ɗan Gari, wanda gidan radiyon sashen Hausa na Muryar Amurka yake kawo muku. Yau shirin za mu ci gaba da tattaunawa ne da Alhaji Saliu Shaba kan tarihin birnin Duwala a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. To bayan an kashe shi Duwala Manga Bell, to ya kake ganin aka samu ci gaba wajen haɓaka wannan birni na Duwala?
Eto, ci gaba ya faru ne a zamanin duk iyayenmu sun samu fatirai a babban kasuwa. Kawan zaki na da fatiri, baba na da fatiri, duk Hausawan anguwan nan masu hali suna da fatirai a babban kasuwa.
Wato akwai gudunmawa kenan da Hausawa suka kawo.
Akwai Wannan fatirai ne gwamnati ta kafa. Da ta kafa sai ta ce ta ɗibi Hausawa tukuna, ta ɗibi Hausawa. Domin a bisa dukkan hakika su suke da aktivitan kasuwanci a hannunsu. Amma kuma akwai waɗansu group masu zuwa. In suka zo, suna zuwa daga Bonaberi ne. Zo su zo su kwana, suna ƙetarowa a lanci su kwana su koma kamar ran Asabar.
Su zo cin kasuwa.
Sai kuma Sun zo cin kasuwa.
Sun zo cin kasuwa kenan.
To har suka ƙaura ga baki ɗaya daga Bonaberi suka dawo nan kasuwa, suna kwana a bakin fatiran Eskuwa da sauransu, domin daidai wurin ne babana ke da fatirai.
To a kasancewan hakan ya faru, to ya kake ganin yadda har wannan birni na Duwala ya koma hannun Ingilishi a wancan lokacin?
Eto, yadda aka yi, wato zamanin da Jamus suka kashe Dumbe Duwala, 'yan Duwala kuma sun da ɓacin ransu, wato ba su so ba. To amma ba a jayayya da Jamus. To shi ne su ma suka yi complain cewa ya kamata Faransa su zo. In Faransa suka zo, to shi ne za su taimake su. To zuwan Faransa nan, suna da labarin cewa an kashe Rodolphe Manga Bell. To shi ne Faransa suka zo. To zuwan su nan shi ya zama sanadiyan da 'yan Duwala da Hausawa aka yi da shi don cewa za a je a tare Ingilishi, domin an kira Turawan Ingila su zo su ma su yi zuwa renforcen Faransa. Ka ji abin da ya sa kamar ta rabu kenan.
Ta zama
Shashin Ingilishi daban, shashin Faransa daban. Ka ji yadda aka yi A wancan lokacin.
a wancan lokacin.
Départ kenan.
Farkon tafiya.
An raba wannan wannan Ingilishi, wannan Faransa.
Wannan Ingilishi, Wato daga nan Duwala aka fara.
Daga nan Duwala aka fara wannan activity. To duk da haka wannan bai hana Hausawa.
To a kamar wani shekaru, wani shekara ne?
Wannan shekarar ni ba zan iya ce maka shekara kaza ba, amma kafin 51, 52 na so mu gane abubuwa da yawa.
Ba za ka faɗa wannan shekara. Kafin 1951 zuwa 52.
51. Wala. Na so mu gane abubuwa ina ƙarami na.
To wannan birni na Duwala a yaushe ya samu karbuwa haka har ya kasance cewar a take faɗan ɗaya a ƙasar Kamaru?
Eh to, ya samu karbuwa nake tsammani tun kamar 1950 quelque.
Kamar shekara
Shekara 1950 da wani abu. Ba zan iya gaya maka ɗan kan ba ko nawa ne, ban sani ba.
To kafin a samu yancin kai ne wannan?
Eh, wannan kafin a samu yancin kai ne. Kafin a samu yancin kai.
To bayan kuma an samu yancin kai, ya birnin ya zama?
Eh, wato da aka samu yancin kai, ai babun ba same shi a kuzu ɗauka ba. Tashin hankali aka yi da kyau, wanda yake tashin hankalin nan ya sa Hausa har su ma sun nemi auto-defense, wato tsaron kai.
Sun nemi
Sun nemi gwamnati ta ba su Su tsare kansu.
daman su tsare kansu.
Aka ce an ba su. To saboda haka duk anguwan nan ƙarfin ya kai 6, to kowa Wanda yake ba ɗan anguwan nan ba ƙoƙari yake da gida.
Na'am. To bayan an samu 'yancin kai, a waɗanne irin abubuwa ne a wannan birni ya samu daga wajen su wanda suka samu 'yancin kai, musamman in muka dubi kamar lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Ahidjo ya yake mulki ko kuma aka bashi mulkin ƙasar Kamaru?
Haka. Eh to, ko da yake dai abun haka ya dinga tafiya, to amma dai a bisa dukan gaskiya, Kamaru ba ta samu 'yanci ba tukunna. To amma an so magana 'yancin kai, 'yancin kai, 'yancin kai, tashi hankali na gaba. To akwai anguwoyi na nan kamar Akwa, kamar Daido, kamar Bali, kamar Basa. Wannan angoyi hudun nan sanannu ne A birnin Duwala.
a birnin Duwala.
To yanzu daga baya sai aka zo kuma mu ɗin nan muna da wani hujja daban a garin nan, sai dai kamar da ya ce maka ne mu Hausawa ya sun zo, eh?
Ga mu nan ne ko? Ga mu nan ne.
Ga mu nan ne kawai. Mun zo nan domin a tarihi inda na samu labari ne a bakin tsohon na ji cewa anguwan nan Busamun ɗin nan mu muka zo da ƙiran sanyi.
Yanzu ya samu shekara nawa da mutuwa kenan shi Mahaifinka?
Wani? Mahaifina ya yi kamar 50 da wani.
Shekara 50 da wani abu da rasuwa.
Da rasuwa.
Na'am.
Naji.
A lokacin da yake magana nan kana ganin kamar zai yi kamar shekaru nawa?
Eh to lokacin da yake magana na ya riga ya girma.
Eh, zai samu kamar shekaru nawa yanzu?
Zai samu kamar shekaru 40 da wani abu.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin.
Na'am.
Kaji.
To bayan Eh, mutuwansa.
Ba mutuwansa fa. Yawwa.
Na'am.
Domin shi ma Allah ya taimake shi ya yi shekaru da yawa.
Ya yi kamar shekara nawa duniya?
To zai kamar 100 ko ba wani abu ko da wani abu.
Kafin bayan daga nan ya
Daga kafin ya rasu.
Magana wato lokacin da yake maka wannan maganan.
Ya mun magana zamanin domin duk abokanan hiransa sun ƙare.
Allahu.
Ni kaɗai na sauran, ni ne dan, ni ne jikan, ni ne abokin hira.
Ga kai har yanzu kana nan kana buga ko?
Allah Allah Allah, muna nan dai muna fama.
To ya kake ganin wannan birni na Duwala a yanda yanzu haka bayan Alhaji Ahmadu Ahidjo ya yi mulkin shi a ƙasar Kamaru ya bari, wani ci gaba yanzu kuma wannan birni yake da shi?
To abin da yake akwai a ciki da gari nan mun yi wauta mu, na ce mu wato Hausawa. Domin waɗanda aka sani kenan a zamanin nan, waɗanda aka sani kenan su kuma inda suna kiran anguwan nan Busa Mundi. Akwai wanda yake da shekaru kusan 100, wallahi bai taɓa zuwa anguwan nan ba, ina raye kuma bai taɓa saka bansa anguwan nan ba. Shi ya ɗauka cewa Busa Mundi nan bayan gari ne. Kuma yadda muka samu labari, an ce zamanin da Jamus suka nemi su ƙaurar da dukkan indigen, su ƙaurar da su daga Bonanjo su dawo Busa Mundi. Ba Hausa kaɗai bane, da Hausawan da 'yan Duwala da Abo da sauransu dai. To aka ƙaurar da su, da aka zo Gange sai 'yan Duwala suka ce su ba su ci gaba ba, za su tsaya nan, suka tsaya nan. Hausa suka yi wo gaba daidai farmasi, daidai a fresh cimetière ɗin na Berlin, suka zo gaba, suka fara suka yi masauki a Tsohon Zango. Ka ja mu sake kiran Tsohon Zango kenan, Tsohon Zango. To daga baya suka dinga zuwa kaman Alhaji Mai Riga, Alhaji Kanshi, mahaifinsu da su Alhaji Abba Kwato, suka ƙaro nan, suna ƙarowa kaɗan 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 har suka mamaye anguwan nan. Kuma zamanin Garfawa bin su suke a baya, suna ganin yadda suke yi, su ma suna kwaikwaya.
To yanzu gashi Duwala zama babban gari.
Sau kuma.
Ana ta ƙoƙari ta ko'ina bulbulowa ake.
Haka yake.
A kamar a wani shekaru ne kaga jama'a suka bulbulo wannan birni na Duwala?
Abin da zan gaya maka, an jima na bulbulowa, amma wannan karon abin ya kusan fin ƙarfi na, domin kusan ce maka a yanzu haka ne maka magana an yi amfani mu. Waɗannan masu moton nan, wallahi kusan ce maka duk masallatan da ka shiga da suna nan, duk masallatan da ka shiga suna nan, group guda babbakowa suke daga arewa suna zuwa nan, suna cewa mu ba 'yan arewa ba ne, su ne 'yan arewa. To mun ji mahaifinmu, mutanenmu duk sun rayu yawancin su a Garwa, Marwa, Ngaoundéré, etc. To Laifin abun shine sarakuna ne musu kama karya. Domin su masu turnan arziki ne, suna kawo riguna manya-manya, riguna manya-manya.
'Yan kasuwa.
In sun kawo riguna manya-manya, sarki sai ce na ɗauka bashi, zaka tambayi sarki bashi ne?
Na bai zai yi ba.
Hello. In ya ɗauka bashi, zaman kenan, zaman kenan, ƙarshe a ce an bashi gida, ga gida nan. A ce masa to ya je in yana so ma zo da matansa da kajin da aka dinga yi. Suka dinga zuwa kaɗan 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 kaɗan, finalaman alor suka zauna. To sai ya zama kuma ba a biziyan kowa sai su, domin su adda dukiyan.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu.
A Sudan nake, a Najeriya nake, a Khartoum nake garin sarki, ban mance da ku ba Hausawa, ban mance da ku ba Hausawa. Ina gaida ku Hausawa daga nan Sudan har Kano. Daga can Kano har Asmara, daga Asmara har ko'ina. Mafarki nake ni kullum na je ziyara gurin ‘yan uwa, sun karɓe ni da hannu biyu, da yaddar Allah gani nan zuwa, da yaddar Allah gani nan zuwa. Yaushe zan je ni Najeriya, yaushe zan je ni Kano, yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Ban hawa ni jirgin ruwa kuma ban hawa ni jirgin sama, da mota ta zana zo ne, kyakkyawan motar yayi. Da mota ta zana zo ne, kyakkyawan motar yayi. Ban shan fura ban cin goro, kuma gahawa kuma shayi. Ban shan fura ban cin goro, kuma gahawa kuma shayi shayi. Akwai wani tauraro sama yana yalƙi ya zinariya, ya haske duka duniya, a ina yake? A Najeriya. Ibro Ibro sunansa, Ibro
Ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri, har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.